Fifita shi akan kowa ko? To kun ga shine na biyar. Sai dai ko ba mu wulaƙanta mu musulmi ga dukkanin waɗannan annabawan. Har Annabi Yunus, wanda wasu ke ganin kamar su wulaƙantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan ma ku fifita ni ga Annabi Yunus. Bi ma'ana kada ku bambanta ni da shi. Ni annabi ne, shi annabi ne, ni manzo ne, shi manzo ne. Ku yi imani da shi, ku gaskata shi, kada ku wulaƙanta shi kamar yadda ba ku wulaƙanta ni. Haramun ne musulmi ya wulaƙanta wani annabi daga cikin annabawa. La nufarriqu baina ahadin.
لا نفرق بين أحد من
Mu musulmi ba mu bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah, dukkaninsu mu yi imani da su, tare da cewa kuma mun san wasunsu sun fi wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya riga ya faɗi ya fifita ɓangaren su akan ɓangare. Da fatar an fahimta. Ina ganin insha Allah ta'ala ana nuna mini lokaci, yau a nan za mu tuƙe karatunmu. Sai wani sati idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu, sa'an nan za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka kwana yau. Har wa yau jiya dai muna ƙara sanar da mutane game da littafi wanda na rubuta, littafi na Science and Islam from Big Bang to Big Crunch ko? Mun san littafi aiko? So, littafin da yana nan muna ta ƙoƙarin mutane su ba da kuɗaɗensu kamar yadda aka sa ₦3,000 ga kowane kwafi. Kamar yadda yanzu ne zo da littafin za ku ga babba ne, ba ƙananan littattafai ba ne, a'a babba ne ƙwarai da gaske. Littafi ne wanda yake ya kai kamar tulin haka ko? Babban littafi ne, kuma yana ƙunshe da karantarwa wallahi mai ɗimbin yawa. Akwai hikimomi ciki masu yawa. To mun shawara saboda ba mu iya ɗaukan nauyin mu buga shi mu raba shi ga mutane. Ɗan copies ɗin da muka iya bugawa da ɗan abin da Allah ya samu ka tara, wanda al'umma suka taimaka aka tara, bai isa a ce a yi rabo ne littafin ya isa zuwa ga kowa da kowa. To sai muka yi shawara cewa a mutane za su biya ₦3,000 uku da kuɗin littafi, kuma a kai maka shi har inda kake, har garin da kake, ko ina kake za a kai maka littafin. Ƙarshenta wani ma za ka ga littafin ƙila sai an kashe 2,000 wajen kai mai shi, wani sai an kashe ₦1,000 wajen kai mai shi, wani 500 wajen kai mai shi. Mun dai ɗauki average na kuɗin cewa dai kowa ya ba da ₦3,000. To ana na ana haɗawa, muna son mu kammala haɗawa cikin lokaci domin a kai ma masu buga littafin su buga shi cikin lokaci, domin ran Lahadi 12 ga wannan watan mai zuwa na February za a yi ƙaddamar da littafin. 12 ga watan February. In Allah maɗaukin sarki ya kai mu, muna tsammanin wannan lokacin za a yi ƙaddamar da littafin, wanda zai kama wuraren 21 ga watan Rajab ɗin nan. Wuraren 21 ko 20 ga watan Rajab, wannan watan da muke ciki na Musulunci. Da kun ga akwai buƙatan mutane su abin nan domin a samu a raba littattafan ga mutane, kowa ya samu nashi ko? Kaga wanda ya lattin bayarwa, ƙarshen da sai an gama ba kowa, ba a kai ma ga ko buga nashi ba. Ba a ko kai ga buga nashi ba, saboda suna yi mini complain su waɗanda aka sa aka ba wannan aikin, suna cewa ana kiransu su tura dukkanin bayanai, amma kuma shikenan da an kira su babu wani bayani na batun tura kuɗi. Da yawan mutane suna haka. Wanda ma Allah ya ba hali ya turo, ya tura nashi ɗin, ya ma turo na a taimaka ma wani wanda bai da. An fahimci wannan? In ka turo na mutum biyu sai a baka guda, kuma sai a samu wani bawan Allah a bashi guda. Kana can kana ofis kana aikin ka ko kana kasuwa kana kasuwancin ka, yana ne yana karanta, lada na isa gare ka.
Mun yi list na mutum biyar waɗanda su ake ba kuɗaɗen ko? Mun ko ba da lambobin wayarsu, wanda duk ke so ya neme su. Akwai su Ibrahim S. Yaƙi da Anas Muhammad da Muhammad Abubakar Abdullahi, Al-Mustapha Bashir da kuma Haruna Wamakko, wanda duk mun ba da lambobin wayarsu. Kuma wanda duk ya ɗauki bidiyon mu zai ga an sa waɗannan lambobin wayoyin. An gane? Idan ka shiga YouTube za ka ga bidiyo da lambobin wayoyi. Kowa ya ƙoƙari ya mallaki nashi kwafi. Don Allah kowa ya ƙoƙari ya mallaki nashi kwafi. Akwai amfani mai yawa. Za ka san Dujjal kamar yadda ka san maƙwabcinka. Don haka duk yanda Dujjal ya zo maka ba zai ɓace maka ba. Za ka sa abubuwa da dama na wannan zamanin, kuma za ka san science mai yawa da musulunci. Za ka san ƙur'ani littafin Allah ne, kuma za ka san Annabi Muhammad manzon Allah ne. Kuma za ka gano cewa duk abin da Turawa ke cikin musulunci suke sata shi. Akwai abubuwan da na shekara 10 ina tafsir, ina faɗin su ma ban da faɗin su ba, duka na tara su, na sa su cikin littafin da reference ɗinsu da komai. Wanda kai ma nan gaba in ka karanta sai ka je wani wuri ka karantar. An gane wannan? Duka wannan domin dai yaɗa addinin musulunci da kuma ƙara jaddada da'awa ta addinin musulunci, musamman cikin irin wannan zamanin da al'amura sun juya, dole da'awa sai ka sa irin waɗannan sannan ne ake iya fahimtar ka. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin al'amuranmu ga baki ɗaya. Ya Allah, ka biya mana buƙatocinmu. Allah, ka biya mana buƙatocinmu. Ya Allah, ka biya mana buƙatocinmu. Mara lafiya cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya.